Kashi-kashin mu'ujizar Alƙur'ani, mu'ujizar fasaha. Wannan ɓangare na fasahar Alƙur'ani shi ne mafi ɓangaren da Allah ya ƙalubalanci Larabawa da shi don tabbatar musu da gaskiyar Alƙur'ani. Fasaha ita ce mafi bayyanar abin da Larabawa suka fi tunƙaho da ita a maganarsu, na zube ko na waƙe. To, Alƙur'ani ya zo da irin salon yadda suke magana da kuma harshen da suke zance da shi. To amma kuma ya gagare su kwaikwayi irin azancinsa da fasaharsa da tsarin zubin maganarsa. Wannan ya sanya suka rinƙa surutai iri-iri a kansa, wani lokaci su kira shi waƙe, wani lokaci kuma suka ce ai maganar bokaye ce, wani sa'ilin ma sukan ce tatsuniyar mutanen da ne. Sun kasa tsaya a kan magana ɗaya domin suna da tabbacin cewa duk abin da suke faɗa a kansa ba gaskiya ba ne. Daga cikin fuskokin sarrafa zance da Alƙur'ani ya zo da su waɗanda kuma suka gagari kwaikwaya akwai kula matuƙa wajen zaɓin kalmomi da jimloli. Sarrafa kalmomi da jimloli ta fuska daban-daban, kamar an yi amfani da kalma ɗaya da take ɗauke ma'anoni mabambanta har wani lokaci sukan kai 10 ko ma fiye. Bayyana ma'anoni cikin wani yanayi da zai fito da su fili, kamar ana ganin abin da ake batu a kansa ga shi nan yana faruwa a zahiri. Kawo maganganu masu ma'anoni daban-daban da kalmomi da jimloli iri-iri ba tare da suna warware juna ba. Yin tasiri mai ƙarfi da ratsa zukata a ɗan taƙaitaccen